Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na fiƙihu na gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Shirin da ke koyar da mu a ibada, ibada tsantsa. Kuma masu kallo, idan aka ce ibada, kowa ya san me ake nufi. Ba a ibada da ka, ba a yinta da ra'ayina, ba a yinta da tunanina, ba a yinta da iya ilimina. A'a, ana yinta kamar yadda Alkur'ani da hadisi ya bayyana mana, ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban malaminmu shine Dr. Muhammad Sani Ashir, imam masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke unguwar Kofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano. Malamu ne muka maraba da sake dawowa a wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, a makon da ya gabata mun tsaya akan mun faro darasi akan sallah. Kun ji bayanai da malam yayi akan muhimmancin sallah, akan yadda sallah take ƙoƙari wajen saita mutum na rayuwarsa ta ɗan adam, da kuma yadda take hana shi aikata laifuka gaba ɗaya, har zuciyarsa ta tsarkaka, ya dawo yana bin Allah da manzansa kai tsaye, babu biye-biye. Daga nan muka faɗo abin da ya shafi sharuɗa na sallah. A sharuɗan sallah mun ji abu sharuɗa guda biyu. Na farko, magana cewa sai mutum ya kasance musulmi ne sannan zai yi sallah a karɓa. Na biyu shine sai mutum ya kasance yana da hankali, ba mahaukaci ba ne, sannan zai yi sallah a karɓa. To malam, daga waɗannan sharuɗa na ganin za a ɗora game da sharuɗan sallah da muka fara a makon da ya gabata, sharuɗa guda biyu.
To yayi kyau. Bismillahi wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. In aka ce sharaɗi shine abin da in babu shi abu bai yiwu ba. Wato yanzu sharaɗin za mu ɗora shine balaga.
Na'am.
Wato idan mutum yaro ne ƙarami, sallah bata zama wajibi a kansa ba.
Haka.
Amma a darasinmu na baya mun gabatar da cewa ya kamata a rinka koya masa don har ya iya. Annabi Hassan ya cewa murru abna'akum bis salati li sab'in.
Na'am.
Ku sanya 'ya'yanku su yi sallah tun suna 'yan shekara 7. Wadribuhum alaiha li ashirin.
Na'am.
In sun kai shekara 10 ba su yi sallah ba ma kuna iya dukansu.
Na'am.
Har ma an samu wani daga cikin malamai, Imamu Shafi'i, ya ce idan fada za su wuce 10 kuma su ƙi, ya ce ko kashe su ne za ku iya yi.
Na'am.
To yanzu ba ban kai ga fitowar Shafi'i ba.
Haka ne wannan.
Amma dai ana nuna cewa ya kamata mutum ya saba da sallah. Ita tana da wani abu, in ta kama zuciya, da zarar baka yi ta ba hankalinka tashi zai.
Na'am. Subhanallah.
Wallahi yanzu Malam Abdullahi, da ni da kai da duk masu sauraron mu, yawanci musulmi, wallahi idan ka manta baka yi isha ba, kana kwanciya bacci, wallahi da kanka zaka ji baki ka tashi.
Na'am malam. Na'am. Subhanallah.
Kamar Kamar wani abu ya soke ka.
Kamar wani abu ya soki ka.
To haka sallah take.
Na'am.
Duk wanda ya samu kansa kuma irin wannan, to wallahi wannan masallaci ne.
Masha Allah. Masha
Kowa ana masa fatan in Allah ya yarda ƙarshe zai yi kyau. Saboda haka sai mutum ya balaga yake yi.
Na'am.
Ita ce ta wajibi. Kaga mutum yana koya tun yana ƙarami shekara 7, wataƙila bai balaga ba sai da ya shekara 15 ko ƙasa da haka.
Haka.
Kaga wannan ya nuna cewa kafin dai i balaga ya iya sallar.
Haka ne.
Saboda akwai mutane da masu saurin balaga wanda ba su kai shekara 15 ba za su yi. Akwai wanda za su abin nan cikin sahabbai mun samu wanda suke suna shekara 13 ma suka haihu.
Na'am.
Kaga wannan ya nuna cewa mutum ba zai haihu ba in bai balaga ba.
Haka ne.
To kafin dai mutum ya kai ga lokacin balaga, to ya zama wajibi a kansa.
Na'am.
Don haka kaga yanzu ya iya. To sharaɗinta ne ya zama cewa mutum ya balaga.
Ya balaga.
Wanda bai balaga ba in ya yi, Allah zai ba wa iyayensa lada.
Na'am.
Sannan kuma zai koye ta. Sannan kuma tun daga nan Allah zai so mu tsarkake masa gaba.
Masha Allah.
Zai fara yin ta yana cikin tsarki, saboda ya riga ya saba abin nan, fuskarsa ta saba ta fuskanci Ubangiji, ta fuskanci fuskar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan gaskiya wato rayuwa za ta yi masa albarka insha Allahu, ba zai taɓe a cikin rayuwa ba. Abin nan ɗinsa na ƙarshe shine dukhulul waqti.
Na'am.
Ma'ana sharɗin sallah na huɗu shine shigar lokaci.
Lokaci.
Yanzu misali ina kyautata zaton yanzu magariba ba ta yi ba.
Ba ta ba malam.
Yawwa. To inda zaka ce zaka shimfiɗa nan ka ce bari in yi sallar magariba, ka aiki maza.
Na'am. To babu ita.
Amma in ka ce kana nafila, wannan kuma shi kenan.
Yayi. Malam, yanzu kenan da kai sallah lokacin ta bai ba, gwanda ka yi ta ƙara'i.
A sosai da gaske.
Na'am.
Shi ƙaza'in ai ya zo.
Amma sallah lokacin ta bai yi ba, shi kuma bai zo ba a cikin shari'a.
Allah ya gafarta Ya zo a cikin shari'a, gaskiya
Amma a rama shi kuma ya zo a cikin shari'a. Saboda haka dama ai a ce za a daidaita su ma ai babu.
Ba ɗaya ba ne, haka ne.
Saboda haka daga cikin sharaɗinta sai lokacin ta ya zo. Kaga wannan ya nuna cewa akwai buƙatar ilimi, don ba za ka san lokacin sallah yayi ba sai in kana da ilimin yaushe ne lokacin sallah. Ai duk lokutan nan manzo Allah sallama ya faɗe su, don wani mutum ya zo ko Jibril ya zo ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokutan sallar nan guda biyar gabaki ɗaya. Wannan hadisin yana nan a cikin Muwatta, yana a cikin manya-manyan littattafan hadisi, cewa ja'a Jibrilu fa salla wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi kaza bi kaza har zuwa ƙarshe, da yake ba wannan bayanin dogo muke yi ba.
Haka ne.
Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya turo mala'ika Jibrilu a matsayinsa na malamin manzan Allah sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa ya kamata su fahimce ni haka, koyarwa Annabi sallama daga wajen Jibrilu yake koya.
Haka ne malam, gaskiya.
Ba wannan yana nufin cewa kuma Jibrilu ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Aiki ɗan saƙo ne shi.
A zamani ne da aka shigo shi sai ka faɗi ilimi, sai wani mutum kawai sai ya cafi wani wata gaba, sai ya ce ai gashi ma ka faɗi.
Ga wanda malam ya faɗa.
To ni ba da sha'awar irin wayannan abubuwan.
Gaskiya ne, malam.
Saboda haka ya kamata mutum ya fahimci cewa ba ina nufin cewa Jibril, amma malaminsa shine malaminsa.
Haka ne, malam.
Shine yudarisuhul Qur'an, shine yake masa darasin Alqur'ani, shi yake koya masa Alqur'ani, shi yake koya masa sallah. Duk abin da Allah yake so a yi, Allah Jibril yake aikowa ya zo ya koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hatta sallah ita ma Allah turo Jibril yayi ya zo ya koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokutan kowane ɗaya. Babu sallar da manzo sallallahu alaihi wasallama bai saurari, bai kallaci Jibril ya yi ta sannan shi ma ya yi ta ba. Saboda haka daga cikin sharaɗin sallah ya zama cewa lokacin ya yi. Wannan wato sharaɗin na in abin nan na wajibi ne. Akwai kuma sharuɗan da ake cewa sharuɗa na abin nan na istihib ko na tahsini, wato shuruɗu siha, wanda idan sun kammala su kuma a nan ne sallah take ingantuwa. Misali kamar suturta al'aura. Ba za ka yi sallah tsirara ba, amma idan wani hali ya kai ka sai ka yi a tsirara, dole sai ta yi a tsirara.
To malam, idan ba kaya kenan kusa ko kuwa?
Yawwa, yanayin rayuwa.
Lalura.
Ai shi ɗan adam ya koyi addini tun kafin bala'i ko musiba ko tsanani iso masa.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wani ɗan uwa yana cewa an rufe su a police station kwanan su 3, ya ce baya sallah.
Inna lillahi wa inna
Dan me baka sallah? Yace saboda ba tsarki. Ainihin wato misali, to ai ba yadda tsarki ake yin sallah ba. Ita yanzu sallah kanat alal mu'minina kitabun mawquta, dama mun faɗa farkon darasin mu da ya wuce na sallah.
Haka ne, malam.
Saboda haka kuskure ne, wato daga cikin sharuɗa na ingancewar sallah.
Ita sallah, malam, Ita sallah babu yadda za a yi a bari ba a yi ba.
Ba yadda za a yi ba a bari.
In dai mutum yana raye da hankali.
In dai da hankali, In dai da hankali, to sai an yi ta.
Musulmi ne mutum. To na'am.
Ko da alwala ko ba alwala, ma'ana ko da tsarki ko ba tsarki, Ko da sutura ko ba sutura, alƙibla ake kallo ko ba alƙibla ake kallo ba.
ko ba tsarki. Ko bigiran da
Dan daga cikin sharuɗan ingancin akwai kallata alƙibla.
Ko bigiran da
To sai ya zama yanzu ka samu kanka a cikin jirgin ruwa, ana tafiya jirgin ruwa, daga cikin shegantakarsa baka iya gane gabas da yamma ko kudu ko arewa.
Ba ganewa malam, ba ganewa.
Duk da su ma'aikata suna iya, akwai abubuwa da zaka ga cewa north east kaza kaza kaza, compass ɗin nan.
Amfani da wannan compass ɗin ana gane compass,
To amma kuma ana cikin tafiya, kuna yin nan, kai ka kallaci nan kawai, kuma ya juya he nan. Saboda haka kawai kai sallah.
Sai wani guri Masha Allah, masha.
Haka ma jirgin sama yake.
Na'am, malam, na'am.
Haka ma jirgin ƙasa wani lokaci, haka ma mota wani lokaci. Duk lokacin da wato matsala ta samu mutum zai yi sallah, to a irin wannan yanayin yake. Amma daga cikin sharuɗan sallah na inganci shine a sitarta al'aura. Mutum baya yin sallah sai ya rufe daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa.
Gwiwarsa, na'am.
Wannan ita ce al'aura ga ɗa namiji. Ya mace kuma za ta rufe tun daga kanta har zuwa wato idanuwan santa.
Na'am.
Gaba ɗayan jikinta, wal mar'atu kullaha aura. Mace dukkaninta al'aura ce, ma a da waje hawa kaffaiha, in banda fuskarta da tafukan hannunta, wato banda iya nan da nan sai kuma iya nan kawai.
Iya nan, da nan.
Duk abin da yake jikinta abin nan. Aka ce suturta al'aura, ana nufin cewa daga cibiyar namiji zuwa gwiwoyinsa ya zama sun yi wannan, ana kiranta aura mughallaza. Amma idan aka rasa abin nan, Kamar a cikin Majmu' Sharhul Muhazzab, Imamun Nawawi ya kawo cewa mafi ƙarancin abin da ake so a samu, abin da zai rufe duwawu da mafitsara.
Na'am. Mafitsara. Na'am.
In dai zama da duwawu da mafitsara sun suturtu, wato kenan da mutum zai rasa, sai ya samu wani ɗan tsimma ko ganyen da zai iya suturta gabansa, zai iya suturta bayansa, duwawunsa, to shi kenan ya samu wanda yake mafi girma.
An sutu. Haka. Gabansa da bayansa. Sai a sallah haka.
Sai a yi sallah haka.
Na'am.
Amma idan aka samu da sutura, to i zama lalle daga cibiya zuwa gwiwa ya ruhu. Idan kuma aka samu sutura, to irin yadda nake nan yanzu, misali mutum da riga da wando da kaza da hula, watakila har da rawani, wannan yana ƙara wa sallah inganci.
Da hula watakila. Hadarori. Na'am. Masha Allah.
Yana ƙara wa sallah inganci, duk da ba wai sharaɗi ba ne, musamman kuma a wuraren da al'adarsu ce haka.
Masha Allah. Na'am.
Duk da alhamdulillah irin wannan shigar da wannan alkyabbar kusan yanzu ta mamaye dukkanin duniyar musulmi.
Gaskiya ne malam.
In misali kamar suturu, in ka tafi Indonesia, ka tafi Malaysia, za ka ga liman ya ɗaura zani a tamfa by tik ka suturan maza ce.
Ya hau mumbari da ita, eh.
Ya ƙwarai da gaske, ya hau mimbari da yar shat a sama, ya ce wattaqullaha ibadallah.
Na'am. Na'am malam.
Kaga mu yanzu a Kano ka hau mimbari ka ce wattaqullaha da atamfa, wa zai bi dan dawin sallah?
Malam, sai ga ana cewa wannan masallacin ba in ka yi ƙoƙari ka yi sallah, wani satin ba za ka dawo ba.
Ba za a ba. Yawa. Amma irin wannan suturar da na sa yanzu, kusan ko ina a duniya, wato musulmi ta yaɗa a tsakaninsu cewa sutura ce ta musulmi.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Da haka ko a ina kai irin wannan suturar za a ce wannan ya abin nan.
To malam, saboda lokaci za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin Fiqihu.
Bismillah.
Kun ji malam, har yanzu muna kan sharuɗa na sallah. Kuma abin da yasa wannan shiri yake ƙara jaddada sharuɗa na sallah saboda muhimmancin sallah. Malam ya mana bayanai na gabatarwa na mecece sallah da muhimmancin ta addinin musulunci, da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa mu yi sallah yadda ya sallah, ba mu yi sallah da ra'ayinmu da yadda muke so mu yi ba, da kuma yadda muka ga ana yi iyaye da kakanni ba. A karama kallah, za mu ɗora yanzu watakila ko da sauran sharuɗa na sallah ko?
To ai ƙwarai da gaske akwai shuruɗin siha, akwai guda biyu da nake so in faɗa.
Na'am. Na'am.
Na kamata a ce wanda na fara faɗa shine tsarki. Cewa mutum ba tsarki ba zai yi sallah ba.
Na'am.
Idan mutum ba shi da alwala cikakkiya, ma'ana kaga kenan mai alwala cikakkiya shine wanda ba haya ko fitsari, ba janaba, ba haida, ba nifasi.
Fitsari. Ba janaba, ba haila, Ba nifasi. Na'am.
Ma'ana sannan kuma akwai alwala. To wannan tsarki sai mutum ya same shi zai yi sallah.
Ya sallah. Na'am.
In ba tsarki ba sallah.
Ba sallah.
Ma'ana daga cikin sharuɗan da za su sa sallah ta inganta a gurin mutum tsarki. To shi ɗin ma da za a samu matsala, ya zama na cewa wani dalili ya sa ba a samu tsarkin ba, ko na rashin lafiya kamar duk jiki ya ƙone, ba inda za a iya wankewa, sai dai watakila a iya yin taimama a shafa, ko kuma a'a rashin lafiya ya yi tsananin da jikin ma akwai hankali amma kuma taimamar ma ba za ta yi ba.
Haka. Subhanallah.
To a wannan lokacin sai a iya yin sallah a haka.
Haka.
Amma dai sharaɗin abin nan sallah dole sai da tsarki ake yin ta.
Na'am, na'am.
Ba a yin sallah ba tsarki. Shi yasa zaka ga musulmi wato kullum a cikin tsafta yake.
Haka ne malam. Haka.
Abin da zai baka tausayi, me ya jawo yau sai waɗanda ba musulmi ba kamar suke yi wa musulmi kallon ƙazanta?
Na'am.
Dalilai biyu ne. Na farko, waɗanda ba musulmi ba sun zo cikin musulunci sun koyi al'adun tsarki da tsafta.
Na'am.
Sai suka tsaya iya al'adar tsarki da tsafta banda sallah.
Haka.
Sai suka koma sai suka yi modernizing, sai suka sabunta tsarin tsafta, sai zama cewa kamar sun koyar da duniya, sun shiga duniya da irin wannan tsafta. Amma wajen hijira Annabi Hassan ma ba wai ta haihuwar Annabi Isa ba, tana shekara 400, 300.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
In ka shiga inda wato Yahudu da Nasara suke, lokacin Yahudawa ba su gangara ko kuma suna sababbin shiga inda Turawa suke, ai za a ga ba sa wanka tsawon lokaci, saboda wanka suna gani yana kawo zunubai, shine ma abin da yake kawo talauci da musiba. Kaga duk wannan abin daga baya duk sai da musulunci ya shiga sannan aka san irin wannan tsaftar.
Haka ne.
Abu na biyu shine Wato ƙoƙarin jahiltar da ƙasashen musulmi.
Na'am.
An talautar da mu, an yunwatar da mu ta hanyar mulkin mallaka. Shi dama daga cikin purpose, dalilan da suka sa aka yi mulkin mallaka, shine a shiga ƙasashen musulmi a wautar da su, a talautar da su.
Subhanallah.
Idan aka tarwatsa ku, aka talautar da ku, aka mantar da ku tattalin arzikinku, kuka manta da kowane abu da kuke, to kuma sai ku koma cikin daji, sai ku koma cikin ƙasƙanci, sai ku koma cikin wahala, su kuma su kwashe dukiya, wanda ibi su da wanda iya da su su ba shi dukiya. Wannan su ne kawai dalilan da yasa kake gani.
Subhanallah.
Amma asalin tsafta daga musulunci take. Ba za ka yi sallah ba sai misali sai ka yi tsarki, cikakken tsarki, sai kana da sutura, cikakkiyar sutura.
Haka.
Ba yanzu muka gama bayanin cewa sai an suturci al'aura sannan za a yi sallah.
Haka yake malam. Za a yi sallah.
To kaga ya za a yi a samu mutum a cikin tsaraici? Kaga wata wahala ce da wani yanayi.
Haka ne.
Muna fata Allah zai mana sakayya, kuma Allah maɗaukin sarki zai ƙwace mu a hannun wayannan mutanen.
Amin malam, amin. Amin, amin, amin.
Har abadan abada ba za mu tabbata a haka ba.
Insha Allah, insha Allah.
Wata rana da kuke gani duk wannan abubuwan da suke yi, wala akwai ran da wato abin zai ƙwace musu, zai canza. Allah li yuzhirahu, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal kafirun.
Na'am.
Ma'ana ko suna so ko ba sa so, akwai ran da wannan addinin sai ya rinjaye a kansu.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka bayan wato tsarki akwai kuma shigan lokaci.
Na'am.
Ina jin na so ma bayani shigan lokaci, cewa in lokacin sallah bai yi ba, ba a yin ta.
Ka fara shiga bayani. Ba a yin sallah.
Da haka a nan ya kamata kowa ya fahimci yaushe ne lokacin sallah. Duk da ya kamata in faɗi kaɗan. Mu fara da azahar, don ita ce azharus salati, ita ce sallah da tafi kowace bayyana a duniya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wai dan ita ce ba wata sallah ta fi ce wata kawai da ma dai Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, cewa ku kiyaye salloli da sallar tsakiya.
Salawat. Na'am.
Abin da yafi ingantuwa shine sallar la'asar ita ce salatul wusta, domin in ga kula ita ce tsakiyar rana.
Na'am. Haka ne.
Ga asuba can, ga azahar nan, kuma ga azahar, ai ga magariba can, ga isha.
Azahar ta zo. Ga azahar, magariba, ga isha. Na'am.
Saboda haka ita ce ta zo tsakiya, ita ce salatul wusta, ita ce sallar tsakiya.
Ta zo tsakiya malam. Haka ne malam.
To ita azahar tana farawa ne bi zawal shamsi, ko kuma ana ce masa azzawal, wato idan rana ta gushe daga tsakiyarka.
Na'am. To.
Rana ya danganta da inda kake, ya danganta da lokacin da za ta fito. Wani lokaci za ga rana ta fito ta kudancinka, wata lokacin za ka ga ta fito ta tsakiyar kanka.
Tsakiyarka.
Ta fi bulla, ta fi bayyana ga mutum ta wa'annan ɓangarori.
Na'am.
To idan ta bullo ta kudancinka, to lokacin da kaga inuwarka tana arewa, ko inuwar kowane abu ne ma tana arewa, ko ya ta ɗan karkata, ta ɗan juya ta yi gabashi kaɗan, shi ke nan lokacin azahar ya yi.
Azahar yayi.
In ku dama tana tsakiyar kanka ta zo wucewa, to idan inuwarka ta kule a cikin jikinka da ta ɗan ɓulla, ko yaya ɗiso ta ɓulla, shike ka ta fito, to lokacin sallar azahar ya yi.
Haka ta ɗan fito. Ta ɗan fito. To.
Wannan shine lokacin sallar azahar. Wayamtad, kuma lokacin zai ci gaba har izuwa lokacin da inuwarka za ta kai tsayinka.
Na'am. Haka.
Amma mafifici, menene mafificin aiki?
Mafificin lokaci.
As-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta.
Na'am malam.
Wato mafifici shine a ce daga ta yi wannan ɓullar kawai ka tashi ka yi sallah.
Wato malam,
Amma tana nan mukutarinta har ta kai abin nan ɗinka.
a nan malam ɗan ƙarin bayani shine, kaga kenan lokacin da ake yanzu, a yanzu ana kiran sallah 12:27 zuwa 12:30.
Na'am, na'am, na'am.
A tada sallah ƙarfe 1 saura minti 20 wasu wuraren, ƙarfe 1 saura kwata wasu wuraren. To kaga malam za a iya cewa kenan daga 12:30 nan.
Ai daga 12:30, in dai 12:30 ne zawalin, tana yi kawai tashi ka tayar da sallarka, baka da wani abin nan.
Na'am. Eh. Na'am. Ya fi falala akan a kai shi ƙarfe ɗaya da rabi ko ƙarfe 2.
Ya fi falala akan a kai ta ƙarfe ɗaya da rabi. Wannan akwai wannan abin nan ɗin matsalar. Idan ana cikin tsananin rana da gajin rana, to abin nan akwai abridu bis salati, ku sanyaya sallah.
Haka. Na'am. Na'am. To.
Ma'anar ku sanyaya sallah, ku ɗan jinkirta yanda mutane za su zo, ku ɗan jinkirta kaɗan Yanda shi fa inna abin nan wato tsananin rana min faihi jahannam, yana daga cikin hucin wutar jahannama.
To na gane. Na'am. Na'am.
Saboda haka da zarar lokaci yayi ake yi, amma idan akwai tsananin rana garjinta sosai, mutane ba su iya fitowa ba, ya dan ƙara ɗan lokacin kaɗan yanda har za su samu su yi alwala su ƙara su, saboda shi garjin rana yana sa jiki ya mutu.
Ci kaɗan. Na'am.
Amma farkon abin nan as-salatu fi awwali waqtiha shine afdal, yin ta a farkon lokacin ta shine mafifici.
Na'am.
So ita azhar kenan, lokacin ta muktariya nan har zuwa inuwar ka ta yi tsayinka, daga nan za ta shiga laruri har zuwa rana ta faɗi.
Na'am. Haka ne. Na'am.
La'asar kuma daga lokacin da inuwar ka ta kai tsayinka, daga nan la'asar ta fara, za ta ƙare lokacin da inuwar ka za ta ninka ka biyu.
Ta fara shiga. To. Na'am.
Inda za a sa tif a gwada, to za a ga cewa ta ninka ka biyu.
Ta ninka ka biyu.
To ita ma lokacinta na muktari ya ƙare.
Na'am.
Daga nan tana nan a cikin laruri har zuwa rana ta faɗi.
Na'am.
Saboda haka suna da shi yasa ake ce musu zuhurani, suna da lokaci, lokacinsu yana musharaka da azahar da la'asar, lokacinsu zai ci gaba da wanzuwa har rana ta faɗi.
Na'am. Ta faɗi.
Da haka ma aka ce idan da mace mai haida jini zai ɗauke mata, amma lokacin da jinin nan ya ɗauke in ta yi wanka, da za ta yi wanka za ta iya yin sallar azahar da la'asar, ma'ana za ta samu raka'a huɗu ta azahar kuma ta samu raka'a ɗaya a la'asar, sannan rana sai ta faɗi.
Za ta faɗi.
To wannan lokacin da jinin nan ya ɗauke mata akwai azahar a kanta, akwai la'asar.
Na'am.
Don da sallar za ta yi, za ta iya azahar raka'a huɗu kuma ta zo ta samu raka'a ɗaya ta la'asar, sannan kuma ko mutum da ya samu raka'a ɗaya rana ba ta faɗi ba, to ya samu ba da sallar la'asar a cikin lokacinta.
Ɗaya kafin rana. Faɗi ba, eh. A cikin lokaci. To masha
Amma idan ya zama lokacin da ya ɗauke misali bai wuce wato abin nan a samu raka'a ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu kawai ba, to wannan sallar la'asar ce kaɗai a kanta, sallar azahar ta riga ta saraya a kanta.
Ɗaya ba. Haka. Ta saraya kanta.
Haka kuma a lokacin asuba, da a ce lokacin da wato alfijir zai fito wa mace sai ya zama cewa haidarta ta ɗauke, alfijir bai fito ba, kuma za ta iya yin raka'a, lokacin zai iya ba ta dama ta yi raka'a biyar.
Haka.
To ita ma yanzu da isha da kuma asubar da za ta abin nan da magariba da isha duk suna kanta, don za ta yi abin nan sallar magariba raka'a uku, ta zo ta yi sallar isha raka'a ɗaya kafin alfijir ya fito.
Na'am.
Ita raka'a huɗu ne ma, za ta yi isha raka'a uku kuma ta zo ta yi raka'a ɗaya a isha, sannan alfijir sai ya fito.
Na'am.
Wannan gurin akwai ɗan rikitarwa kaɗan, watakila mai kallo ko mai sauraro zai ji ɗan abin nan, amma dai kaɗan tambayi malamai.
Haka.
Wato ita mace ya kamata ta rinka lura da wannan, yaushe ne yanzu jininta ya ɗauke, ta gani yanzu ya kai kamar minti kaza.
Na'am.
Ai sallah galibin mai raka'a huɗu ba ta wuce wato a samu minti 5 zuwa 6.
Haka.
Sallah mai raka'a huɗu an riga an gama ta.
Insha Allah.
To misali sai ya zama cewa kafin rana ta faɗi misali za a samu minti 7 ko 8.
Na'am.
To shikenan yanzu sai ta ɗauka cewa za ta rama azahar, za ta rama la'asar.
To.
Saboda yanzu ta tabbatar haida ta ɗauke mata, kuma da zarar haida ta ɗauke to wannan wajabcin na yin sallah ya riga ya dawo. Wannan dai haka za a yi ta lullura, wataƙila idan wani ya yi tambaya ko yana da buƙatar ƙarin bayani, wataƙila na sake dawowa in yi bayani.
Wato malam, wannan ya nuna muhimmancin lura da lokacin sallah.
A sosai ma kuwa.
Kada musulmi ya wasa da lokacin sallah.
Da lokacin sallah.
Tunda a yanzu ga kalandoji na ana ta yin su na ilimi da ake fitarwa da tsare-tsaren nan da abubuwan na lokacin sallah, ya kamata mu lura da shi, ya zamanto a ɗakunan mu muna da kalanda ta lokacin sallah.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
Na malam.
Ai abin da zai baka sha'awa, a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi, kaga ai babu kalanda, babu abin nan alam na waya, ba agogo, ba kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Babu. Ba agogo, ba agogo, ba waya.
Amma sai ga mata suna aiko auduga su gogi wato abin nan wurin da jininsu yake fitowa, sai su aiko da wannan audugar gida wajen uwar mumine Sayyida Aisha dan ta gani shin wannan ya nuna jini ya ɗauke.
Na'am. Fitowa. Na'am. Na'am. Allahu Allahu akbar.
Kaga idan ta san jini ya ɗauke yanzu, to yanzu kenan akwai sallah kaza da sallah kaza a kanta.
A kanta. Masha Allah.
Amma mata a yanzu watakila ko don wayewa ko don wani abu, wannan abun ba su fiye damuwa da shi ba.
Mala. Subhanallah. Kuma wannan malam wato kuma haƙƙin abin yana kan musulmi irin waɗannan haƙƙaƙen haƙoƙin.
A sosai da gaske kuwa, wajibi ne a kanmu mu mazan da matan.
Na'am. Na'am.
Lokacin da namiji yake yin Wato abin nan yake shugabancin mace, ya kamata ya lura cewa tana kula da addininta sosai.
Haka. Haka ne malam, gaskiya.
Na'am.
To malam, yanzu ka ga muna kan magana ta lokacin sallah, cewar ba a yin sallah sai lokacin ta ya shiga. To malam, ina ganin daga wannan maganar lokaci, ina ganin tunda muna da ɗan sauran lokaci, to ina ganin ana nuna mana alama malam lokacin mu yayi. Masu kallon mu, saboda faɗi da sallah take da shi da muhimmancin sallah kamar yadda yake sha faɗa, duk bayanan da malam ya koyar da mu a wancan satin da wannan satin, har yanzu muna kan wato abin da ya shafi lokaci na sallah. Yana cikin sharuɗa na sallah lokacin sallah. Yana ƙara jaddadawa a kula da lokacin sallah, ya zamanto muna da kalanda a ɗakinmu, tunda akwai kalandu yanzu da ake yi waɗanda duniyar musulunci ta yarda da su. Mu lura sosai na lokacin sallar nan. Ana son sallah kamar yadda malam ya bayyana mana, shigarta ta farko ɗin nan, lokacin farko na shigar nan, ana so mutum mumini ya tashi ya sallah a wannan lokaci. Malam, muna godiya bisa yadda aka samu dama aka shigo ana koyar da mu wannan darasi. Mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya saboda kun bani dama in yaɗa addini.
Masha Allah. Masu kallon mu masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen wannan darasi a wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za mu ɗora da malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A madadin babban malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Ashir, liman masallacin Juma'a na Ƙofar Nasarawa nan cikin birnin Kano, da kuma shugabannin wannan gida mai albarka na gidan rediyo da talabijin na Muhasa, ni Abdullahi Musa Hukuma da na shirya na gabatar da wannan shiri mai albarka nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani satin idan.